Da haka a bisa wannan sai mu fahimci cewa ashe taƙawa wata tushe ce, wani tubali ne na musamman wanda yake mai ƙarfin gaske da a kansa ne ayyuka na ƙwarai suke ginuwa. Daga taƙawa ne ake samun maganganu su zamanto masu daɗi, waɗanda suke masu daɗin sauraro, masu ƙunshe da saƙo mai kyau, waɗanda za su yardar da Allah Maɗaukakin Sarki. Daga taƙawa ne ake samun ayyuka waɗanda suke nagari, wanda idan bawa ya aikata su zai samu matsayi da kusanci a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Da taƙawa ne mutum yake samu ya ji daɗin duk wani abun da zai yi na mu'amaloli, abin da ya shafi zamantakewa ko mu'amala ko kaza ko kaza da waɗansu wanda ba shi ba. Kai da karan kanka ma da taƙawa ne kake samun sukuni da kwanciyar hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Gabaki ɗaya zancen an dunkule mana shi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, kuma in za ku yi zance ku faɗi zance wanda yake na adalci, zance wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi, zance wanda yake babu kauce ma wa addini a ciki, zance wanda yake zai yardar da Allah Maɗaukakin Sarki. Da wannan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara muku rayuwarku gabaki ɗaya, domin yuslih lakum a'malakum, sai ya inganta muku, ya sanya ayyukanku su zamanto nagartattu, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan kuma ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu, duk wanda yayi da'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, yayi da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam cikin abin da aka ce yayi yayi, abin da aka hana shi ya hannu, to faqad faza fawzan azima, wannan shine ya samu rabauta wadda take rabauta mai girman gaske. Ashe wannan sai nuna mana gabaki ɗaya kacokan ɗin rayuwarmu za ta daɗaɗa ne gare mu a karan kanmu, za a ji daɗin zamantakewa ne da mu, za mu samu kyakkyawan matsayi da sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki gwargwadon yadda taƙawanmu ta zamanto ta shiga cikin komi namu. Shi yasa sai mu gani hukunce-hukunce na addini da dama Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ko a sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama ana gwama su da taƙawa, ana gwama su da imani, domin a nuna mana wannan ayyuka ɗin suna cikin abin da za su tabbatar da imaninmu da kuma tsoronmu ga Allah Maɗaukakin Sarki.